Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Da muna da hankali, muna da ji irin na mutane, me zai samu ɗauki wannan hanya tiryan tiryan har cikin wuta? Ina ba hankali. To Allah ya ce wa shahidu ala anfusihim, yau dai ga sun su da kansu sun yi shaida wa kansu sun yi kafirci, in an kai su wuta shikenan dama su da kansu sun ce lalle sun yi laifi sun zama kafir. Wa shahidu ala anfusihim, su ma kansu shaida annahu su kanu sun zama kafirina, su kafirai ne masu dawama a wuta. A wani wuri kuwa wannan shaida ba rantsuwa za ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, Allah mun rantsi da zatin ka mu ba kafirai ba ne. In sun faɗi wannan sai Allah ya ɗaure bakin ya ce a'a nan ma ƙaryar za ku zo ku yi mini. To sai a sa hannaye da ƙafafuwa da jiki ya ta ba da shaida. To a nan ne in jiki ya ba da shaida, ƙafafuwa sun ba da shaida, sai ce lima shahidtum alaina qalu an qadara Allahu alladhi an kulli shay wa huwa khalaqakum awwal marra. Ku da hannu da ƙafa da fatan jiki me yasa kuka yi shaida cewa mun yi laifi mu kafirai ne, alhali na ɓoye ni na ce mu ba kafirai ba ne. Sai hannaye da ƙafa da fatun jiki sai ce Allah da ya ba ku izinin ku yi magana a duniya muna shiru, shine ya ɗaure bakinka ya samu ko muka yi magana muka faɗi gaskiya. To shi kenan shaida ta tabbata dai za su tafi da Allah kiyaye mu. Wa shaidu ala anfusihim annahum kanu kafirin.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى وأهلها غافلون. Ai kan manzanni zuwa mutane ai musu gargaɗi ai musu bayani ɗin nan, kada a je za a kai su wuta su ce rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Allah me muka yi za a kai mu wuta, me muka yi? To amma in an riga an aiki manzanni sun yi magana sun yi bayani, an ce ba a yadda ba, ba a yadda ba, ba a yadda ba, an yi gargaɗi in ba ku yadda ba za ku shiga wuta, Allah zai muku azaba. To can dai a bakin ku, ku da yake ku matsiyata ne kuke jawo sunan azaba, nanu aksar amwalan wa auladan ma nanu yu'azzabi, ba wata azaba da za mu gani don ku matsiyata ne, mu muna da dukiya, mu muna da jama'a, muna da ƴaƴa, kuke jawo mana fitina, wai za mu ga azaba ta kare akan ku can dai. To sai sun yi wa Allah rashin kunya irin wannan, to Allah ce to fa azaba za ta sauka. To nan in azaba ta sauka to shikenan ba su da magana cewa laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minina. Allah me yasa baka aiko manzanni sun zo sun mana gargaɗi ba na irin wannan rana don mu sani, don mu yi tattalin wannan rana? To an riga dai an gama, yanzu kan hanzari babu. Zalika abin da yasa aka yi haka, aka aiki manzanni. Allah ya kun rabbuka mulikal qura bi zulmin, Allah ba zai halakar da mutane don sun yi zalunci na zalunci kowane irin zalunci ba, sai ya aika musu ya nuna musu wannan zalunci ba shi da kyau. In zaluncin na ɓata tauhidi ne a yi tsafi, ko zaluncin na kai mutum ya zalunci kansa ne ko ya zalunci mutane, sai an aiki manzanni sun gaya masa labari filla filla, sannan in ya ce bai bari ba to ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba za mu ga mutum azaba ba sai mun aiki manzanni sun masa bayani. Zalika lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin, Allah ba zai halakar da alqariyu bi zulmin don sun yi zalunci ba, wa aluha ghafiluna, tare da mutanen garuru sani ba aiko musu manzanni ba, kawai Allah ce a tura su ta sun yi laifi, a sai an aiki manzanni sun musu bayani, in sun ki bayanin to rannan za su wajaba akan shiga wuta. Allah kiyaye.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. ولكل درجات مما عملوا, dukkansu da masu shiga aljanna din Allah ya da mu, lahum darus salami inda rabbihim wa waliyuhum din Allah ya da mu, da waɗanda aka ce musu annaru masaykum khalidina fiha illa ma sha Allah din, to kowanne fa yana da gwargwadon darajarsa a cikin aljanna, ba zai wuce darajar da aka ɗiba masa cikin aljanna ba. Aljanna guda takwas ɗin nan, to kowanne da darajarsa a cikin darajarsa za a kai shi. Aljanna ta farko, in aljanna ta biyu wata mace ta leƙo ta hango aljanna ta kasanta, to duk gabaki da abin da yake ciki sai duhu ya sai hasken wannan matar ko wani abu na wannan aljannar sai ya dushe hasken Hasken wannan aljanna ta ƙasa da ita, kamar yadda in rana ta fito ba a ganin taurari. Ha kuma aljanna ta uku, in wani abu ko mace ko wani abu ya leko ya dubi aljanna ta biyu, to sai wannan, sai duk abin da yake cikin haske sai ya ɓaci, saboda wancan hasken ya fi wannan, har aljanna guda takwas, darajatun kenan. Ha kuma har aji ala illiyina, Allah ya kai mu da falalarsa can ne ko kuwa. Haka kuma su wuta, Allah ya kiyaye mu, darakatun. Aljanna ta biyu, ta farko ita ce ta ƙasa, wadda take ta sama da ita ta bi ta, ta uku ta sama da ita ta bi ta, ta huɗu ta bi ta, ta biyar ta har ta takwas. To amma ita wuta ba haka bace, wadda take sama ita ce ƙaramin wuta, wadda take ƙasa da ita ta biyu ita ce babba ta bi ta, ta uku ta ƙasa da ita ta bi ta, har aka yi darakul asfal, Allah kiyaye. To wannan darajatun su waɗannan darakatun, to an haɗa su ne gaba ɗaya aka faɗi kamar ake ce ya ayyuhal ladzina amanu, da maza da mata da musulmi, da maza da mata da mutane da aljannu, an ce ya ayyuhal ladzina amanu in mu'minai sun shiga. To saboda haka aka shigar da darakatun din a cikin darajatun. Lahum darajatun inda rabbihim, lahum darajatun wa likullin darajatun mimma amilu. Kowanne mai aiki yana darajarsa gwargwadon aikinsa, gwargwadon martabarsa. Sai dai idan mutum yana rataye da wani babban mutum, to wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanihim alhaqna bihim zurriyatihim. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanihim alhaqna bihim zurriyatihim. Idan mutum dan aljanna ne, ubansa dan aljanna ne, amma uban yana wata daraja mai girma wanda aikin dan bai kai ba, to sai a ɗauki dan a riskar da shi wajen inda ubansa yake, don saboda a cika wa uban jin daɗi. Ana yin wannan, wato shi ya tsallake kenan, ya shiga cikin martabar babansa, kamar yadda Qur'ani ya faɗi. To lahum wa likullin darajatun mimma amilu. Ha kuma su kafiran su ma kowanne da irin kafircinsa da irin wutar da aka ajiye masa, Allah ya kiyaye mu. Amma rabbuka bi ghafilin amma, wato su masu shiga aljanna, Allah sa da mu, kar su yi tsammanin Allah zai mance sakamakon su ne ko zai canja na wani ya ba na wani. A'a, Allah yana sane da darajarka, yana sane da gidan da zai baka, ba zai manta ba. Su ko masu wuta, masu sabon Allah, kar su yi tsammanin Allah yana mance laifin su ne, yana mance abin da zai musu ne in ba su tuba ba. Laifin su yana nan, zunubin su yana nan gurgudun. In masu fita ne, Allah ya kiyaye, za su shiga za su fito. In kuma masu dawama ne, wato wanda abin ya zama tauhidi ya ɓaci, domin inda imani komi kankantarsa duk aiki ya zama ya ƙone, ba abin da ya sauran lada sai kalmar la ilaha illallah ita kadai ta saura. To wannan mutum zai shiga aljanna, amma sai wata rana sai ya shiga wuta ya daɗe tukuna, in laifukansa sun ƙone, sannan a kai shi aljanna da wannan imani nasa na la ilaha illallah da ya saura. Amma in babu tauhidi ko kaɗan, ko misqala zarratin, to shikenan wannan kan ba zai shiga aljanna ba har abada, Allah ya kiyaye mu. Amma rabbuka bi ghafilin amma ya'malu. Allah ba zai mance kowanne mutum sakamakonsa ba. Inna aljanna ne Allah ya sada mu, inna wutan ne Allah ya kiyaye mu.
وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Wa rabbuka al-ghaniyyu dhur rahma in yasha yuzhibkum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min zurriyyati qaumin akharin. Maganan da ake yi cewa a zo a bauta wa Allah a shiga aljanna, a zo a bauta Allah a shiga aljanna, in an yi laifi za a shiga wuta, duk wannan fa Allah ya wadata ga barin halitta ga baki ɗaya, kuma ya wadata ga barin ibadun halitta gaba ɗaya. Komi ibadun halitta ba za su amfani Allah da komai ba cikin mulkinsa. Komi sabo da kafircin kafirai ba za su ci Allah komai ba a cikin ikonsa. Saboda haka da halittar da rashin halittar duk gabaki da Allah ya su a kawo su kuma su yi bautan ko kar su yi bautan, duk ɗaya gabaki da Allah ya wadata ga su da su. Wa rabbuka al-ghaniyyu dhur rahma in yasha yuzhibkum. Wa rabbuka al-ghani, Allah ya wadata ga barin halitta kuma ya wadata ga barin ibadun halitta, ko da yake shi zur rahamati ne, duk abin da yake yin nan saboda tausayin nan nasa yasa yake yin abin, amma ba wai don ibadar halitta tana amfanansa ba ne. A yakan sa bayin ne su yi ibada don ya shigar da su aljanna da rahamarsa. Wa rabbukal ghaniyyu zur rahama, ma ya wadata ga barin su, amma yana jin tausayin su, yakan sa su aiki mai kyau, ya ji tausayin su ya sa su aljanna. Wa rabbukal ghaniyyu zur rahama in yasha yuzhibkum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha. Idan Allah ya ga dama, in sha yuzhibkum ayyuhan nasu yati bi akhari wa kana Allah ala zalika qadira. In Allah ya ga dama yanzu gaba ke duk gaba ki da sai share waɗannan kafirai duk gaba ɗaya, ya kawo mutanen da ba sa kafirci ba sa sabo ya ajiye a bayan ƙasarsa. In ya ga dama zai yi haka nan. Wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha.
Kama an shaku min zurriyati qaumin akharin, kamar yadda kuka sani ai da an yi halitta, jama'a suna da yawa a cikin halitta, halakar da su duk gabaki da aka rage yan mutane kaɗan. Lokacin da aka ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyaran, Allah ya kawo ruwan tufa ne ya shafe gabaki da, sai ya zuba waɗansu kaɗan a cikin jirgi, da suka sauka su ma sai suka rasu. ‘Ya'yan annabi Nuhu ne suka haife mu, mu sauran nan jikokin annabi Nuhu ne, an tafiyar da waɗancan duk gabaki da yanzu an yi mu ne daga waɗansu jama'a sababbi fil zurriyata man hamalna ma Nuhin. Mu mutane ne wanda aka yi mu daga zurriyar annabi Nuhu sabon yi. To haka in ya ga dama sai ya sake tafiyar da mutanen, ya ga dama ya kawo waɗansu, kamar yadda ya tafiyar da waɗancan ya kawo mu daga bayan su. Wa Isa zikku wa sahal min ba'dikum ma yasha, kama yasha kun, kamar yadda ya bare ku min zurriyati, daga zurriyar qaumin waɗansu mutane akharina waɗanda suka wuce, waɗansu mutane da suka wuce, wato zuriyar man hamalna ma Nuhu.
إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Ya jama'a waɗanda suka yi kyakkyawan aiki, Allah ya shirya musu gida a wajensa, lahum darus salami inda rabbihim. Ya ku jama'a wanda kuka yi mummunan aiki, wanda aka ce annaru masaykum khalidina fiha, kowa ya zauna da shirinsa. Inna ma tu'aduna la'at, abinda aka yi muku alƙawarin nan yana zuwa, yana zuwa, yana tafi. Wanda aka masa alƙawarin aljanna tana zuwa tana tafi, wanda aka masa alƙawarin azaba Allah kiyaye tana zuwa tana tafi. Wama antum bi mu'jizin, ya ku kafirai, ku ba za ku tsere ba. In kun ga azaba ba ku da ta inda za ku gudu ku tsere wa wannan azaba. Saboda haka ne ma ko da yaushe ita shi gidan wutan a kulle yake, amma gidan aljanna kullum shi a buɗe yake. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futiyat abwabuha. Amma wuta kam wasiqal ladzina kafaru ila jannati zumara hatta idza ja'uha futiyat abwabuha, wuta kenan. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila jannati zumara hatta idza ja'uha wa futiyat abwabuha. To ba za ku tsere ba. Wa ma antum mu'jizin.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدير إنه لا يفلح الظالمون. Ga yawa kafiran Makka, wurin taziru inna muntazirun. Qul tarabbasu wa inna ma'akum mutarabbisun. Shikenan ba na yi wa'azi, na yi wa'azi kun ki ba, kuna faɗin irin abin da kafiran da suke faɗi, sawa'un alaina aw wa'azta am lam takun min alwa'izina, ko kai wa'azi ko kar kai wa'azi ba za mu canja matsayin mu ba. Ko da Allah naka da mala'iku suka sauko ba za mu canja matsayin mu ba. To shikenan ku zauna akan matsayin naku. Ya qaumi, ya ku mutane, imalu ala makanatikum, ku yi ta aikin kafircin ku a nan, kar ku canja zaman ku.
مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدير إنه لا يفلح الظالمون. يا رسول الله ga musu, kai wa'azi, ka kai matuƙar yin wa'azi, amma har yanzu na riƙe da kafircin nan nasu kamkam, suna faɗa maka lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira lana khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta lana kisafan aw ta'ti aw malaikati qabila aw yakun laka baytun min zukhrufin. Duk abubuwa ko kayi kaza ko kayi kaza ko kayi kaza har abada ba za mu imani da kai ba. To kai to tunda ba za ku imani ba ku zauna. Imalu ala makanatikum, ku zauna da kafircin ku. Kul tarabbasu fa inna ma'akum mutarabbisun. Ku zauna da kafircin ku, kar ku canja hali tunda kuce ba za ku canja hali ba. Inni amil, ni ma zan zauna da annabci na da manzanci na da wa'azi na, kowa ya riƙe nasa mu ga. Fa sawfa ta'lamun man takunu aqibatu dir. Daga ƙarshe za mu gane wane ne mai ƙarshe mai kyau, wanda zai gani a idansa ya samu gida na ƙarshe mai kyau. A sakamakon yakan zo ne iri biyu. Qul hal tarabbasuna bina illa idal husnayaini wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'azabin min indihi aw bi aydina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Wato sauraron yadda zai zama, ko dai ranar Badar a kama manyan duk gabaki da a kashe a zuba a wata tsohuwar rijiya, Sauran kuma a kame guda 70 a ɗaure, sai abin da annabi ya ce haka za a yi. Wannan shine abin da ake kowa abin da zai saurara ke. Annabi suna sauraron nasara da shi da sahabbansa, su kuma suna sauraron wulakanci da halaka. In an je lahira, annabi da sahabbansa cikin aljanna, su kuma su je cikin wuta. Idal husnayaini kenan. A ɗaya daga cikin abubuwa mafiya kyau guda biyu, ko dai a kashe kafirai a yi ganima a ɗaukaka addini, ko kuma a koma lahira an huta da wahalar duniya a shiga aljanna. Idal husnayaini kenan. Wa nahnu tarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'azabin min indi. Mu ko abin da muke sauraron abin da zai same ku, Allah zai sa ku samu azaba ko a hannunmu mu kashe ku, ko ta hannunsa tsakanin ku da shi ya kashe ku da ciwo. Inni amil fa sawfa sanu ta'lamu, za ku san man takunu lahu aqibatu dari, wane ne zai samu kyakkyawan gida daga ƙarshe. Wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe dai mai kyau na masu tsoron Allah ne. Annabi da sahabbansa su ne masu tsoron Allah. Fa sawfa ta'lamun takunu aqibatu dar, innahu, yadda lamari yake, la yuflihu zalimuna, azzalimai dai komi dogon sauraron da aka yi da ƙarshe su kan ba za su samu nasara ba, ba za su samu babban rabo ba. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فكان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. An koma kan kafircin mutanen Makka, abin da suke aikatawa wanda suke dangana shi da addinin Annabi Ismail ko addinin Annabi Ibrahim. Wa ja'alu lillahi mimma zara min al-harsi wal an'ami nasiban. A cikin kayan amfanin gona sukan kasa su ce wannan na Allah ne, wannan na dodo ne. A cikin dabbobi sukan kasa wannan na Allah ne, wannan na dodo ne. Shine Allah yake cewa, ya fara ma faɗin cewa wa ja'alu lillahi mimma zara'a. Abin mamaki, a cikin abin da Allah shine ya halicci abin, in ƙwayoyi ne shine ya halicci abinsa. Inna Allah faliqul habbi wan nawi yukhrijul hayya min al mayyiti wa mukhrijul mayyiti min al hayy. In dabbobi ne shi ya halicci abinsa, yukhrijul hayya min al mayyiti wa mukhrijul mayyiti min al hayy. Amma haka sai su ce wannan rabon Allah ne, wannan rabon dodo ne. Rabon Allah nan shine ake ba baki, shine ake ba miskinai. Rabon dodo kuma ana sayan dabbobi a yanka wa dodon, kuma a ba mutane masu lura da matsafa, masu kula da dodanni, su ne ake ba rabon dodo ɗin. Tabin mamaki, idan dabbobi ne wanda aka ce na Allah ɗin ne, idan suka rame sai a ɗauke na Allah sai a mai da shi cikin na dodo, a ɗauko na dodo mai na Allah ɗin. Idan na dodo ya rame daga cikin dabbobin dodo, in sun rame sai a ɗauko na Allah wanda suke da ƙiba sai a mayar wa dodo, a ɗauki ramammun na dodo a mayar wa Allah. Sai suka ce ai Allah mawadaci ne. Idan kuma abin gona ne hakan nan, in na wanda suka ce na Allah din in ya shiga na dodo ba sa warewa. Idan ko na Allah, in na dodo ya shiga cikin na Allah ware, ce ai Allah shi mawadaci ne. Ubangiji yana faɗin wani ce ni fa na halicci abubuwan, amma in sun yi na su ce wannan nawa, wannan na dodo, amma in na dodo ya shiga cikin nawa sai su ware wa dodo kayansa, amma in nawa da suka ce nawa din ne ya shiga cikin na dodo sai su bari a cikin na dodo. In nawa dabbobi suna da kiba, na dodo sun rame, sai ce Allah shine mai sa kiba din bai wa nasa kiba ba, bari mu ɗauke nasa din, bai wa na dodo kiba ba, bari mu ɗauke nasa din mu sa wa dodo masu kiban, mu ɗauki marasa kiban mu kaiwa dodo. Shine Allah ke ce mana wajalu lillahi mimma zara'a min al-harsi wal an'ami nasiban. Wajalu lillahi nasiban, sun sanya wa Allah rabo mimma zara'a daga cikin abin da ya halitta da kansa, min al-harsi wal an'ami, daga kayan amfanin gona da kuma kayan dabbobi, wato raƙuma da shanu da tumaki da awaki, suna musu wannan suna lan'ami, dabbobin gida. Wajalu lillahi ma zara'a min al-harsi wal an'ami nasiban faqalu, sukan ce hadha lillahi, wai wannan na Allah ne, bi za'amihim, a ƙaryarsu, wa hadha li shuraka'ina, wannan ko na dodanni ne a ƙaryarsu. Fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah. Abinda suka ce na dodannin nan To ba za su bashi in ya kwarara ya shiga cikin na Allah, ba za su bashi ba, sai su ɗauke shi su mai dodo kayansa. Wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shurakaihim. Amma wanda suka ce na Allah din ne, in ya shiga cikin na dodo sai su bashi tare da na dodo. Idan na Allah kuma sun yi kiba, na dodo sun rame, sai su ɗauko ramammu su mayar wa Allah, su ɗauko na masu kiba na Allah su ba dodo. وجعلوا لهم ما من هزر نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله هو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. Allah ce kam amma ko wani hukunci kayan gona dai ni nake kawo ruwa daga sama, saman nan tawa ce, ni nake zuba ruwan a ƙasa, ƙasan nan tawa ce, ruwan nan nawa ne, kuma ƙwayar da zan tsirar ɗin tawa ce, ni nake tsirar da ita, nake girmama ta. Sannan dabbobin ni nake halittar, ni na halicci iyayen da kakanni, ni na halicci iyayen, ni nake ba su abinci da abin sha. Amma wanda aka ce nawan ne, in ya fada cikin na dodo, dodo yana nan yana sai baya komai, ni nake komai. Amma in nawa ya fada dodo su bar masa, in na dodo ya fada, in nawa ya fada a dodo sai su bar wa dodo, amma in na dodo ya fada nawa sai su ɗebo su mai da dodo kayansa. Amma ko sun yi mummunan shari'a, kamar yadda Hausa suke cewa mai kaza ya ci kai. Allah shine mai komai, amma shi ake zalunta a cikin ko da yake maganar ƙarya ne, ai wannan abin kunya suka yi.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم
دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. Irin wannan abin mamakin da ka gani, ni nake halittar kayan amfanin gona, ni nake halittar dabbobi, amma sun ce wannan nawa ne, wannan na dodo ne, amma in nawa ya fada a na dodo su bar masa, in na dodo ya fada a nawa su ɗebe. Bari ka ji wani irin wauta irin wannan har yanzu. Wa kazalika, kamar haka din da yadda ka jin nan, zayyan li kasirin minal mushrikin qatla auladihim shuraka'uhum, shuraka'uhum dodannin su, zayyana sun ƙawata likasiri yawancin Larabawa, wato mutanen Rabi'a da mutanen Mudar da waɗansu Larabawa, wato shedanu da dodanni sun ƙawata musu in sun haifi ya ta mata sai a tona rami a binne ta, a tona rami a binne ta, wai in ta girma za ta zame musu nauyi, kuma bikinta zai zame musu nauyi, kuma in aka barta ba mata bikin ba ya zama abin kunya, ya kamata a binne tun tana karama an huta kenan. Ka ji wauta. Allah shi ke ba su abinci, shi ke ba kowa abinci, wai suna tsoron kada ƴaƴa su yi musu yawa, kada neman abinci ya musu yawa, ko kuma lokacin biki su rasa abin biki su yi abin kunya, ya kamata a binne yarinya tun tana karama. Zayyana li kathirin min al-mushrikin qatla auladihim shuraka'uhum, shuraka'uhum dodannin su, zayyana sun kawatawa li kasirin yawancin su Larabawa qatla auladihim, wato kashe ƴaƴansu, liyurduhum don su halakar da su, don su halakar da su. Wa zayyana li kathirin min al-mushrikin qatla auladihim shuraka'uhum liyurduhum wa liyalbisu alaihim dinahum, don kuma su rikitar musu da addinin su da suke da'awa cewa suna kan addinin Annabi Ibrahimu. Addinin Annabi Ibrahimu yana hana yin tsafi, addinin Annabi Ibrahimu yana hana kashe rai wanda bata yi komai ba, nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin. Duk wannan suna dodanni suna bata musu addinin su, suna halakar musu da ƴaƴansu, liyurduhum wa liyalbisu alaihim dinahum. Amma duka dai kar ka manta, walau sha Allahu ma fa'aluhu, duk waɗannan abubuwa da Allah ya ga dama ba za su yi ba. Allah ne ya ga dama suke yin wannan, da bai ga dama ba za su yi ba. Saboda haka a riƙa tafiya tare, ana jin maganar shari'a, wanda ya aikata kaza a yi masa kaza, wanda ya kaza a yi masa kaza. Amma in an koma kan hakikan lamarin sai Umar ta sha'una illa insha Allah, komai ba yi wasu abin da Allah yi. Walau sha rabbuka ma fa'alu fadharhum, ƙyale su ya Rasulullahi, wa ma yaftaruna, basu da ƙaryar su, ƙaryar da suke wa Allah, Allah ya haramta kaza, Allah ya halatta kaza, Allah wannan rabon Allah ne, wannan rabon dodo ne, duk ƙarya suke wa Allah, bar su da ƙaryar su, kani zan kama su daga nan zuwa ranar Badar.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
ولو شاء ربك ما فعلوا فذرهم وما يفترون. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. Har yanzu akwai wani abu na wautan Larabawa zaka ji shi yanzu, Wa qalu hadhihi an'amun wa harsun Hijr, sukan nuna wasu dabbobi, wato kamar yadda aka faɗa mana cikin surar da muka fito, ma ja'ala min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin allazina kafaru yaftaruna ala allahi al-kadhiba. Kariya Allah bai haramta waɗansu dabbobi ana kiransu bahira ko sa'iba ko wasila ko ham ba. A'a, wato bahira, idan dabbar su ta haifi ‘ya'ya tagwaye har sau biyar, to in na biyar ɗin in ya zo namiji, shi kenan sai su haramta cinsa, in kuwa in ya zama ta mata su haramta cinta, in sun zama tagwaye kuma sai a ce wasat uktaha, wato wasila kenan. Bahira kuma, in aka samu dabbobi sun haifi, an samu babban uban garke ya buga, an samu ya hau raƙumi, wato ya hau taguwa guda 10 duk sun yi ‘ya'ya, to sai a haramta wannan babban uban garken nan, ba za a hau shi ba, ba za a lafta shi ba, ba zai zo shan wurin shi a kuɓe shi ba, ya zama ham, wato hama zara. To haka dai suka yi wa Allah ƙarya, kaza kaza haramun ne, kaza kaza haramun ne. Amma su waɗannan mutum zai ce to wannan rashin lafiyar nan nawa, idan na warke taguwa ta mai suna wance na sallame ta na maida ta sa'iba, za ta yi ta yawo ba mai laftata, ba mai tatsanta, ba mai hawanta, kuma ba a koranta wajen shan ruwa. To waɗannan irin dabbobi idan sun haifi ‘ya'ya, in ‘ya'yan aka yanka su aka kashe su da ransu, to mata ba sa ci sai maza. Amma in sun yi mushe duk za su taru su ci gaba ɗaya. Duk da wannan Allah ce ƙarya suke wa Allah. Allah bai ce bahira haramun ba, bai ce sa'iba haramun ba, bai ce wasila haramun ba, bai ce haramun ba. Su ne dai suka wa Allah ƙarya, kaza halal kaza haram. Allah shi kaɗai yake da ikon faɗin haka cikin halittarsa, annabi ne. Amma ba wanda ya isa ya ce abu kaza haramun sai da nassi daga Allah, daga Alqur'ani ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yin bayani. Saboda haka ne Alqur'ani yake cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kada mutum ya kuskura ya nuna abu ce wannan abu kaza haramun ne, wannan abu kaza halal ne, sai ya samu daga ayar Allah ko hadisin manzon Allah. In baka yi haka ba to kai wa Allah ƙarya kuma ba za ka shiga aljanna ba. Saboda haka mutane su kiyaye zarbabiya cikin addini, suna haramta abin da Allah bai haramta ba, suna halatta abin da Allah ya haramta, kuma su ce cikin addinin Allah su malamai ne, to lalle su yi wa Allah ƙarya kuma za su gamu da Allah. An'amun wa harsu hijir, a cikin yadda ake samu haka cikin dabbobi, haka ake samu haka a cikin kayan amfanin gona ma duk suna yin haka su kafiran Makka. La yat'amu illa man nasha'u bi zamihim. Waɗannan irin abubuwan da suka haramta, to da zai ci abin sai wanda suka ga dama, wato maza za su ci in bai zama mushe ba, banda mata. Amma za a baiwa shugabannin dodanni masu kula da dodanni, wato su ne man nasha'u bi zamihim, duk da cikin ƙaryar su babu hujja daga Allah. An'amu wa hijir la yat'amu illa man nasha bi zamihim wa an'amun hurrimat zuhuruha. Kuma wasu dabbobi a ce ba a hawan su, ba a lafta su, ba a shan nonon su, duk su ce daga Allah, duk dai ƙarya aka yi wa Allah kamar hamin din kenan. Wa an'amun la yadhkuruna smallahi alaiha, da wasu dabbobi kuma sai su yanka da sunan dodo, ba za su yanka da sunan Allah ba. To duk wannan ƙarya suka yi wa Allah, duk ƙarya suka yi wa Allah. Wa an'amun la yadhkuruna smallahi alaiha iftira'an ala Allah. Duk wannan abu suna yi ne su yi wa Allah ƙarya, Allah bai faɗa ba. Iftira'an ala Allah. Wa qalu hadhihi an'amun wa harsun hijr la yat'amuha illa man nasha bi za'mihim wa an'amun hurrimat zuhuruha wa an'amun la yadhkuruna isma Allah alaiha iftira'an ala Allah sayajzihim bima kanu yaftarun. Da sannu Allah zai kama su, zai kama su ya saka musu da irin ƙaryar da suke yi. Menene sakamakon ƙarya? Wato sakamakon ƙarya, innal ladzina yaftaruna ala al-kadhiba la yuflihun. Duk mai wa Allah ƙarya sakamakon sa ba zai samu rabon lahira ba. La'natullahi alal kadhibin, zai gamu da la'anar Allah.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم في شركاء وصفهم إنه حكيم عليم. Har yanzu sun yi wa Allah ƙarya, sun ce ma fi buduni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina, wato sa'iba da su waɗanda aka haramta yin amfani da su ɗin nan saboda abubuwan da suke tare da su, to duk in sun aihu abin da yake cikin su in sun aife shi to mazajen mu za su ci abin, banda mata, haramun ne ga mata. Ma fi buduni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina, mazan mu ne kawai za su ci abin da waɗannan dabbobi suka haifa banda mata. Wai yakun mai tadan fahum fi shuraka'u, amma in sun yi mushe kam to kowa ya halatta, kowa zai ci. Sai jihim wasahum, ya Rasulullahi ka ƙyale ni da su, da sannu Allah in ji Allah yajzihim zai saka musu wasfahum irin sifarsu, ba suna yi wa Allah ƙarya ba, to Allah zai musu sakamakon maƙaryata, wato zai sa su a wuta kenan. Shine wasfahum. Innahu shi Allah hakimun gwani mai yin shari'a, alimun shine masanin kowa abin da yake cancanta a cikin tun azaliyarsa har zuwansa duniya har abin da yake makomansa.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. الذين قتلوا أولادهم, mutanen da suka kashe ‘ya'yansu da gangan, suka tona rami suka binne ‘ya'yansu da gangan, wannan sun yi asara. ‘Ya'ya abin da mutane suke nema, sai baka ‘ya kyakkyawa sai kana kallon ta tana kallon ka, ka tona rami ka jefa ta ka mai da ƙasa, wai iyalai za su yi maka yawa, ko kuma a'a in ta girma ina za ka samu kayan yi mata biki, in ka barta baka yi mata biki ba abun kunya ne, saboda haka tun daga yanzu ya kamata ma ka binne ta ta mutu ya fi. Amma wannan yayi asara in ji Allah, yayi asara. Kad khasira allazina qatalu awladahum sabahan bighairi ilmin, saboda jahilci da wauta suke kai ƴaƴansu ba tare da ƴaƴan sun yi wani laifi ba. Wai zal mawqudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, an kashe su ba tare da wani zunubi ba. Kad khasira allazina qatalu awladahum sabahan bighairi ilmin wa harramu, har yanzu kuma bayan sun yi asaran ƴaƴansu nasu na kansu saboda wautarsu da rashin iliminsu, haka kuma suka haramta abubuwan da Allah ya haramta musu, bahira, sa'iba, wasila, ham, duk wannan wai haramun ne, ba a dora musu kaya, ba a lafta su, ba a shan nonon su, in sun haifi ƴaƴa kuma ƴaƴan mazajen su su kaɗai za su ci, in an kashe da sunan, in an yanka da sunan dodo, sai dai banda mata, sai dai in sun yi mushe ne za su ci tare. Duk sun haramta wa kansu dukiyar da Allah ya halatta musu, sun kai ƴaƴan da Allah ya ba su, wa'annan kam sun yi asara saboda wauta da rashin ilimi. Qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an ala Allah, sun yi wa Allah ƙarya, qaddallu anna haqiqa sun bata, wa ma kanu muhtadin, haqiqa ba su mashiriyu ba. Wato ba saboda kai ƴaƴan kadai ba, ba saboda haranta dabbobi ɗin nan kadai ba, dama can su batattu ne tunda suna yin tsafi. Qaddallu wa ma kanu muhtadin.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلف نكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلف نكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذ ثمر وآتوا حقه يوم حساده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. وهو الذي, shi Allah Ubangiji wanda suke masa ƙaryan nan, shine أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلف أكله. An koma tafsilin إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون فالق الإصباح وجاعل الليل والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز هو الذي جعل لكم النجوم. Hau shine yanzu ake so a yi tafsilin sa. وهو الذي أنشأ جنات معروشات. Da nake ce muku ni ne na yi ƙwayoyi, na yi dabbobi, amma aka ɗiba min rabona kaɗan, aka ɗiba wa dodo, amma suna ɗiban na suna ƙara wa dodo. Bari ka ji yadda shi Allah ya yi. وهو الذي أنشأ جنات, shi Allah Ubangiji ɗin nan shine wanda ya halicci gonaki ma'arushatin wa ghaira ma'arushatin, iri iri. Gonakin waɗansu akan musu rumfa su hau, kamar inabi, kamar doyan nan da ake kafa musu itace su hau, waɗansu haka suke, waɗansu kuma ghaira ma'arushatin a ƙasa suke, suna kwance a ƙasa, kamar wake, kamar kabewa, kamar wanda suke kwance a ƙasa. Duk dai Allah shine ya halicci waɗannan abubuwa, ba dodo ba, ba mutanen dodo ba. A nan malamai sun ce ma'arushatin wa ghaira ma'arushatin, akwai wanda suke bayan wannan bayanin da aka yi, waɗansu ana musu rumfa ko ana musu abubuwan da za su hau, waɗansu ko haka ake barin suna yaɗo a ƙasa, waɗansu kuma suna zaune haka ne a ƙasa. To ai banda wannan ma akwai masu yin tsawo su yi kara, kamar gero da dawa da masara. Akwai kuma ciyayi masu kama da kara ɗin, kamar su shinkafa, su alkama. To akwai kuma waɗanda suke yaɗo kamar wanda aka faɗi yanzu. Duk dai Allah shi kaɗai yake yin abinsa. A nan malamai suna yin wani bayani. Allah yana yin nuna mutane alamar ladabi da amfaninsa da rashin ladabi da cutarwansa. Malamai suka ce, ka duba ka gani, idan giginya ta tsiro, haka take yi ta tafi sama, sama take yi. Amma kabewa in ta tsiro sai ta kwanta wa Allah a ƙasa, sai Allah ya manya-manya haka duma, in ya tashi shi ma sai ya kwanta wa Allah, sai Allah ya ba ‘ya'ya manya-manya kuma ce ƙasa ta ɗauka masa. Idan dai abu siriri kamar duma, kamar kabewa sun haifi ‘ya'ya manya-manya marasa ƙarfi, su ainihin yaɗon. To kamar su giginya masu ƙarfin nan ‘ya'ya kamar wani tulu ne ba za su yi ba. Amma sai ‘ya'yan su ‘yan ƙanana, ‘yan ƙanana kuma su suke ɗauka da kansu saboda girman kai. Wannan kuma saboda ladabi, ga manyan ‘ya'ya ga kuma an ce a ɗauka musu. Saboda haka malamai suke cewa a yi ladabi. Shehunmu yana cewa wato saboda ladabi, ka duba ka gani ma duk abin da rai yake so, in dai ba wanda ya ƙi loga ba, masomin sunansa a ƙasa ne. Yace ilimi, kowa yana son ilimi, farkon bakinsa wasalinsa yana ina ne? Jahilci kowa baya so, farkon wasalinsa yana ina ne? Sama, girman kai kenan. Lafiya, sihhatu, wasalinsa na farko yake, kowa yana so. Maradu, farkon sunansa yana ina? Wasalinsa yana sama. Ghina, dukiya, farkon wasalinsa yana ina? Ƙasa, kowa yana so. Faqru, talauci, kowa baya so, farkon wasalinsa yana ina? Sama. To haka fa zi isharatun idza aqalta ra'iqatun faltadri ma ulhimta, ji shehunmu. Wannan ya ishe ka ishara. Duk abin da rai yake so yawanci kisira ne yake so mai wasali da shi. Duk abin da rai baya so yawanci wasalinsa a sama yake. Sai da wanda suka ƙi loga kamar jinnatu da jannatu, su wannan sun kauce, sun ƙi loga, ba irin wannan loga suke tafiya ba, suna wata loga daban ne. Sai aljanna da yake madaukakiya ce, aliya, sai aka yi mata wasali a sama, ta kauce wannan ka'ida. Aljani kuma da yake abu ne kaskantacce, aka yi masa kisra, ya kauce wannan ka'ida, jinnatu da jannatu. To amma duk abin da rai yake so yawanci kisra ne ake so wasalinsa, abin da rai baya so da fata ake yi saboda girman kai. Saboda haka mutane su nisanci girman kai. Man tawada'a rafa'ahu Allah, man takabbara wada'ahu Allah. Duk wanda ya tawali'u Allah zai ɗaukaka darajarsa, duk wanda ya girman kai Allah zai kaskasta shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin. Allah Ubangiji shine wanda yayi gonaki, wato ma'rushatin, waɗanda ake ɗora su akan rumfuna, wa ghayra ma'rushatin, Da waɗanda ba a ɗora su akan komai, a ƙasa suke yaɗo. Wan nakhla wa zar'a mukhtalifan ukulu, da kuma dabino, wato an shigar da dabino arful khasi alal ami, wato ce wanda aka faɗi na farkon ne ya shigar da dabino, amma an fito da sunansa saboda girmansa. Wan nakhla wa zar'a mukhtalifan ukulu, domin yawanci jannatin da larabci wato sunan gadina ne, gonaki ne na itatuwa, ko an shuka waɗansu abubuwa da masu na riskarwa ne, amma an ce jannatin to gonaki ne na itatuwa. To wan nakhla da dibinai, wa zar'a da shuke-shuke iri-iri, mukhtalifan alwanuhu, wanda launinsa iri-iri Allah shi ke yinsa. Wani sai yayi baki ake ce ya nuna kamar dinya, wani sai yayi ja ake ce ya nuna kamar tsada, wani sai yayi kore ake ce ya nuna, wani sai ya zama yalo ake ce ya nuna. Haka dai zaƙinsu daban-daban, launinsu daban-daban, kuma ƙasa ɗaya suke tsotso, kuma ruwa ɗaya suke sha, iska ɗaya suke sha. Allah da ikonsa ya bambanta launi, ya bambanta zaƙinsu. Duk wannan iko ne na Allah. Huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin wan nakhla waz zar'a mukhtalifan ukuluhu waz zaytuna war rummana, da zaitun da rumman, wato saboda su ne yawancin itatuwan da suke amfani da su, shi yasa sunayen suka fito kuru-kuru a cikin jannatin da zar'a. Amma in ba haka ba dukkan su gabaki da tsakanin jannatin da zar'a suke, amma an fito da sunayen su don su aka sani. Kamar nan ƙasar ne sai a faɗi sunayen masara da gero da dawa da shinkafa da wake, a faɗi sunayensu. Amma da ke wancan itatuwan su ne annabi da sahabbai suke amfani da su, sai sunayen suka fito fili a cikin shuke-shuken da aka tara su a ciki gaba ɗaya. والزرع والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها, suna kama da juna, wa ghayra mutashabih, amma ba sa kama da juna wajen ɗanɗano. In ka gansu a gani da ido sai ka ga suna kama da juna, amma in ka ɗanɗana sai ka ga sun yi daban. Misalin garin sukari da garin salt ɗin nan, kaga in ka gansu sai ka gansu duk fari ne, duk gari ne fari, amma in ka sa a bakin ka sai ka ji ya tashi daban, wannan ya ɗaci, wannan ya zaki, amma duk gari ne iri ɗaya. Wan nakhla wa zar'a mukhtalifan ukulu wa zaytuna wa rummana mutashabihan wa ghayra mutashabih kulu min samarihi idza asmar. Waɗannan abubuwa daga sun yi ‘ya'ya kuna iya ci. Abin da yasa aka ce idza asmar, ba faɗi irin yadda aka can wayan ihi ba, sai sun nuna ba, domin a nuna cewa abu koda yana ɗanye in ya isa ya daɗi ka iya ci, ka iya tonon gyaɗa, wato tun bata nuna ba ka ci ƴaƴan, ka iya tsinko ƴaƴan dabino tun suna ɗanye ka ci ƴaƴan tun ba su nuna sun bushe ba an bar maka. Min samari za asmar wa atu haqqahu yawma hisadihi, ku ba da haƙƙinsa ranan da kuke girba. Malamai suka ce wannan fa sura kada a manta, sura ce ta Makka, lokacin babu zakka, kuma gaba ɗaya ta sauka. Saboda haka wannan abin da ake yanka ana zuba miskinai ne ake nufi. In kuna yanka ɗin kuna zuwa miskinai, kuna yanka kuna zuwa miskinai, shi shine ake nufi. Ko da yake a ainihin zakkar ma in an koma Madina bayan shekara 2, yanzu wannan sura dai annabci zai da shekara 6 ta sauka, gaba ɗaya ta sauka. To bayan an tashi daga an ƙaro shekara 6 nan gaba a Makka, an ƙara shekara 7 a Makka, ya zama shekara 13, sai an koma ta biyu za a wajabta zakka, a faɗi yadda za a yi ta. Ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi wa alamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Amma malamai sun ce wa atu haqqahu yawma hisadi, ranan da za ku girbi abin ku ba da haƙƙin sa, wato haqqul aini, idon miskinai. Wa atu haqqahu yawma hisadi wala tusrifu, kada kuma ku yi banna, innahu la yuhibbul musrifin, Allah baya son masu banna.
ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Kamar yadda aka kasa tsire-tsire, waɗansu suna sama suna ƙasa, to haka dabbobi ma waɗansu suna sama waɗansu suna ƙasa. Raƙuma da shanu suna sama, awaki da tumaki da tsuntsaye kuma suna ƙasa, kamar yadda waɗancan suke sama, kamar yadda aka kasa a can inna Allah faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Wato ana nuna Abu mai manya-manyan kunne irin na ɗan adam ɗin nan, to aihuwa yake yi. Abinda ba shi da fatan kunne shi kuma kwai yake yi. Haka ma itatuwan, manyan itatuwa to ‘ya'ya suke yi, su yi ƙwallo a ciki. Amma wanda suke masu siriri, masu yin kara ko ciyayi, to aihuwa suke yi, ba kwai suke yi ba. To haka mutanen ma, dabbobi masu fata kunne aihuwa suke yi, marasa fata kunne kuma kwai suke yi, shi an gama. Haka wajen itatuwa, manyan itatuwa aihuwa suke yi, da ƙananan su ne ganyaye, da kuma karare su kuma, su manyan itace kwai suke yi, kuma tsire-tsire wato karare da ciyayi su kuma aihuwa suke yi. To nan kuma ya ce, wa min al-an'ami hamulatan wa farsha, kulu mimma razaqakumullah wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Allah ɗin nan shine ya halicci dabbobi kamar yadda ya halicci kayan gona da tsire-tsire, shine ya halicci dabbobi ma. Min al-an'ami su ne raƙuma da shanu da tumaki da awaki, hamulatan wa farsha. Akwai wanda suke na sama wanda ake lafta su, kamar raƙuma ana lafta su, kamar shanu a wani wuri ana buɗe ana lafta su. Akwai wanda suke shimfiɗa ƙasa kamar tumaki da awaki, dabbobin ƙasa ne, hamulatan wa farsha. Kulu mimma razaqakumullah, duk waɗannan gabaki ɗaya ba wanda Allah ya ce ya haramta muku. Duk abin da ya tsiro a kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, duk abin da ya tsiro a bayan ƙasa ko menene, in dai ba za ka ci ya cuce ka ba, ya gigita maka hankali ba, ka ci an bar maka ko menene. Sai dai in za ka ci ya cuce ka, kaman ganyen taba, kaman ganyen damdam, kaman ganyen haukata yaro, abubuwa dai wanda suke kaman wiwi, to irin waɗannan abubuwa su ne za su haukata mutum, to an Allah ya haramta. Amma in ba haka ba, komi ka gani a bayan ƙasa an baka ka ci in ba zai cuce ka ba, in ba na kowa ba ne, sai dai in na wani ne. To in ba na kowa ba ne ya zama naka. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Haka kuma cikin dabbobi, dukkan dabbobi gabaki ɗaya an halatta, banda waɗanda za a ambata. Hurrimat alaikum maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu illa ma zakkaytum wa ma zubiha ala nusubi. Waɗannan su ne aka haramta kawai, amma in ba haka ba, duk dabbobi gabaki ɗaya in dai ba za su cuce ka ba, ko maciji in ka san in ka yanka shi za ka iya fidda dafin waje ɗaya ka dafa ka ci, ba zai cuce ka ba, komai an halatta maka ko menene, in dai ba zai cuce ka ba, in kuma bai da kazanta kamar su alade wanda aka haramta mana irin su. Huwa alladhi ansha jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابه وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين ومن الأنعام حمولة وفرشا. Duk dai Allah ya halatta muku. Kulu mimma razaqakumullah, kada ku haramta wa kanku raƙuma ko shanu ko tumaki ko awaki da wani irin sunan banza na kafirai, duk halal ne a wajen Allah. Allah shi kadai ke ce haramu ne, to bai faɗi ba. Ma ja'ala min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham, walakin alladhina kafaru yaftaruna Allahi al-kadhiba. Kulu mimma razaqakumullah wala tattabi'u khutuwati shaytani. Abinda aka hana muku bin hanyoyin shaiɗan, wato yi wa Allah ƙarya akan abin da bai haramta ba, ka ce haramun ne, ko kuma abin da bai halatta ba, ka ce halal ne, ka mushe. Innahu lakum aduwwun mubin. Kusan shi shaiɗan maƙiyinku ne mai bayyanannen ƙiyayya. Khutuwati shaiɗan ko menene aka soma shi Alqur'ani da sunan wala, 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 to in ka yi shi ka bi hanyar shaiɗan. Ko wani abu ne kuma aka ce ku yi, ku yi, ku yi, in ka bar shi ka bi hanyar shaiɗan. To Allah ya kiyaye mu da bin hanyar shaiɗan. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye addinin mu, Allah ya ba mu albarka Alqur'ani, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mu bala'o'i ko waɗanne iri, Allah ya sa ƙasar mu ta zauna lafiya. Barka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ji kan mu, ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu. Allah ya saka wa shehunan mu da alheri. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatun mu, Allah biya bukatun su. Abin da suke nema da abin da muke nema Allah ya ba mu. Abin da suke tsoro da abin da muke tsoro Allah ya kiyaye mu. Allah ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.